Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Umar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah wannan bayani da yau za mu yi, za mu yi bayani ne akan OPAC, waɗanda ma'ana saboda waɗanda suka faɗa cakwakiya akan aure, wato wadda ya nahisin aure, auren ɗaya ko auren uku ko auren shida ko auren tara. Wannan bayani da za mu yi yana da kyau ka samu malami. In kaga kasuwarka ta rikice, al'amuranka sun rikice bayan aurenka, to ba kowane lokaci ne ake kaddara abokan takara ne suka jefe ka ba. Wasu lokuta matsalar rufewar tauraro kake faɗawa ciki. Shi kuma rufewar tauraro yana da illa. In zaka ba malami miliyan 10 ya buɗe maka tauraron ka, in kana da hali ya kamata ka yi, domin duk wannan matsalar tauraro ta sa shi gaba, harkokin kasuwarsa za su lalace, dukiyarsa duka za ta lalace, abokan hulɗarsa duka za su tafi. Rufewar tauraro ana yin sa ta hanyar jifa, ana samun sa ta hanyar saɓon Allah, ana samun sa ta hanyar tura iska, ana samun sa ta hanyar shan wani baƙin asiri wanda aka yi ba daidai ba, ana iya yin sa ta hanyar, ana iya samun riskarsa ta hanyar iska wanda ake kira ba ta kyakkyawar hanya ba ko ba ingantaccen sirri ba. Jama'a da yawa a dalilin aure wasu sukan faɗa kowace irin matsala, kamar misali talauci ko rashin lafiya ko hana, ko kana zaune ka ga bala'i haka kawai yana faɗo maka ba gaira babu dalili, ko kuma baka san baka yi komai ba, ba camfi ba ne, ko rashin yarda da ƙaddara ko rashin tauhidi. A'a, kamar yadda wasu ke faɗa, wallahi ba haka ba ne. Da yawa za ka ga duk kuɗin, duk daɗin zuma da wani ya shata sai ya yi amai. Haka to haka nono wani yana shansa cikinsa zai ɓaci. Komai ya yi amai. Wani za ka ga baya cin nama da dai sauran irin waɗannan abubuwan. Na sha yin magana game da tauraro. Wannan ni ban san adadin maganar dai ba, amma za a ga mutane suna dawo da mu, malam a ƙara mana bayani akan tauraro. To insha Allah ga wani bayani da ba mu taɓa yin shi ba akan tauraro da buɗewar tauraro da nahisin abu. Insha Allah da yawa wasu za su ta ƙoƙarin addu'a amma su ji shiru. Amma idan sun tashi tunanin me ke faruwa, ba sa tunanin tauraro, sai dai su ce sihiri ne, ko su ce aljani ne, ko su ce jifa ne, ko su ce tsafi ne, ko maita ne. To gaskiya da yawa yana faruwa a sanadiyyar rufewar tauraro. Wasu hakan tana faruwa sanadin auren matar da tauraron su bai dace da juna ba. Wallahi idan ka auri matar da tauraron ku bai dace ba, ka shiga uku. Komai naka sai ya lalace, komai naka zai taɓarɓare. Idan rashin lafiya ta shigo a rasa kanta, a yi ta magani, ana ta magani, a ɗan samu sauƙi, sai ka je wani abu ko sai an ɗan samu lokaci sai ta dawo. Wasu kuma idan an yi auren ko wata 2 ba za a yi ba a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Yau zaman lafiya, gobe babu. Kowa ya rasa dalilin haka. Wasu za ka ga kamar an yi auren mijin yana da rufin asiri, amma ana yin auren wata 6 za ka ga komai ya lalace, komai ya lalace. Ni akwai mutumin da ya taɓa zuwa na yake cewa maji daɗi an ce a kai ne masanin tauraro, masanin aufak a nan dai, wadda mutane da dama duk wanda nema magana sama da mutum 10 in ne musu magana akan bincike sai su ce yanzu gurinka. To wata yarinya ce, sunana wane, sunana wane, zan aure ta. Na duba na ce wannan nahisin aure ne, auren shida ne. Ya ce to malam ina son ta kuma ina da dukiya zan yi. Tun kuɗi na wannan kuɗin ya ɗauki 200,000 ya ban. Na ce mashi a'a, ka je za su yi maka amfani nan da wata 6 sai za ka nemi irinsu. Wallahi yana faɗa min ya ce ranar da aka yi auren tirelolinsa guda shida suka faɗi. Ya tura masara kamfani kusan mota nawa, kamfanin ya riƙe kuɗin. Ya yi wannan, ya yi wannan abubuwa dai iri-iri na asarori. Ya ce wallahi malam mutumin nan ya taɓa dawowa guri na ban ma gane shi ba. Ya ce wallahi malam yanzu haka yau ɗin nan kafin in zo gurinka sai da na je ƙodago na samu kuɗi a ƙodagon da na yi sannan na zo ni in gaishe ka. To irin waɗannan abubuwan na faruwa. Aka samu akasi ta tafi kuma irin tafiya ganin gida, Allah ya kawo mai faruwa suka samu azdan. Ya ce ranar da ta rasu matan nan ranar aka biya ni wancan kuɗin na kamfani na. To irin waɗannan abubuwan muna ganin su iri-iri yana faruwa da jama'a da yawa, da 'yan kasuwa da yawa, da malamai da yawa, da almajirai da yawa, da waɗanda ma ba almajiran ba. Matsalar rufewar tauraro babbar matsala ce, sai dai wasu ba su san Ya abin yake ba. Wasu malaman sai su ce ka ƙara aure idan hakan ta faru. To gaskiya wannan maganar ba haka take ba. A'a, sam sam, ko za ka ƙara aure sau 100, wallahi babu abin da zai canza. A hanyar da ake bi wajen magance wannan matsalar ita ce a rufe tauraron matar ko namijin wanda ya kulle sanadin hakan, a buɗe shi. Sai in ina jan hankalin jama'a, tauraro ba a buɗe shi da magani. Misali, wani ya baka rubutu ya ce za ka sha tauraron ka ya buɗe, wallahi a'a, ba a yin haka. Duk wanda ya faɗa maka haka, ka bar masa kayansa. Tauraro yana kullewa ne cikin harkoki. Ana buɗe tauraro ne ta hanyar hisabi da kuma abubuwan da ya shafi aufa. A wajen kulle shi kawai abubuwa da ake sawa ya kulle, wajen buɗe shi kuma akwai abubuwan da ake sawa ya buɗe. Da kasan yadda ake neman mukulli na rijiyar hantamu, haka malamai da dama suke lalube da mukulli na buɗe tauraro. Mutane da dama da sun sanya ake rufe tauraro ake buɗewa, da mutane da dama ba su zauna lafiya ba. Don haka insha Allah wannan shine ɗan takadirin tunani. Duk wanda ya san yana da irin wannan matsalar, ya je ya yi tunani, ya kuma tsaya ya nemi sahihi ingantaccen malami wanda zai masa aiki domin harkokinsa cikin yardar Allah su dawo. Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke hanawa, Allah shi ke karɓa, Allah shi ke ƙarawa. Da neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609.